Duk wanda yake aikata wani zunubi, yayi yayi ya za a yi ya daina wannan, to ga wannan sirrin. Sannan ko mutum yana fama da abubuwan waswasi, ciwo irin na waswasi, duk abin da ya yi sai ya dinga kokonto, to ga wannan sirrin. Ko kuma mutum yana kasancewa a cikin zuciyarsa yana ta saƙa abubuwa marasu kyau, tunanin abubuwa marasu kyau, ga wannan sirrin. In dai kana yi albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala zai raba ka da wannan. Za ka koma zuciyarka ta gyaru, ta tsarkaka, ta koma bin Allah da manzan Allah, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sharing saboda manzan Allah, domin ga yan uwa masoya Annabi su amfana. Wannan sirrin ba wani sirri ba ne illa face sirri ne a kullum za ka riƙa biya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kullum da safe za ka biya wannan sirrin kafa 45. Sannan da yamma za ka riƙa biya wannan sirrin kafa 45. Haka za ka riƙa biyawa tsawon kwana 41. Tsawon kwana 41. In ka samu dama, kai sadaka da duk abin da Allah ya hore maka. Albarkacin Annabi Muhammadu, Allah zai raba ka da wannan abin saboda matsayin Annabi Muhammadu. Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka tsarkake mana zukatanmu, mu koma ba mu da abin tunani sai Annabi Muhammadu, mu koma ba mu da abin da muke tunawa muke jin daɗi a zuciyarmu sai.